Lokacin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa Yahudawa ne suke azumin ranar 10 ga wata, ranar Ashura kaɗai, su abin da suke yi kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu bambanta da su, za mu riƙa yi ranar 9 ga wata da 10 ga wata. Saboda haka azumin ranar Ashura kaɗai in kai nazari a cikinsa yana so i bambanta ka, kai ba tsarin ba Yahudanci kake bi ba a komai naka, ko a maganarka, ko a halayyarka, ko a tufafinka, ko a komai naka. Tun da gashi su azumi kawai suke yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu raba hanya, mu kuma riƙa yi 9 ga 10. Tun da azumin ya tabbata a shari'ar musulunci, to amma sai aka raba hanya, sai aka ƙara da yi ranar 9 ga wata. Idan baka samu yi ranar 9 ga wata ba, to malamai sun ce sai kai ranar 11 ga wata, ma'ana da gobe 10 ga wata da kuma jibi Lahadi 11 ga wata. Sannan yana daga abin da zai bamban zai za mu samu na darasin azumin watan ranar Ashura, cewar abubuwan da ike faruwa na nasara ko na jin daɗi ko na baƙin ciki a musulunci tun na da da na yanzu, ba a ɗauka wannan ranar rana a yi taro a yi walima in na farin ciki ne, ko rana a yi taro a nuna baƙin ciki in na baƙin ciki ne. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗau ranar da aka tsere da Annabi Musa aka halaka Fir'auna da mutanensa rana ce ta ranar walima da farin ciki ko ranar idi a yi nishaɗi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yadda yake son garin Makka, aka kore shi da shi da mutanensa ya bar garin Makka mahaifarsa. A ranar da aka dawo aka ci garin Makka, bai mai da wannan rana ranar walima da za a yi farin ciki a nuna cewa rana ce ta cin garin Makka ba. Haka nan duk yadda aka ci nasara a Badar, aka kafirai suka ɗebi kashinsu a hannu, tun daga yaƙin Badar musulunci ya samu ɗaukaka, har yanzu musulunci bai sake ƙasƙanci ba. Amma na sallallahu bai mai da ranar Badar domin rana ce ta nishaɗi a yi walima a nuna murna cewa an ci an yaƙin Badar ba. Hakan nan a baƙin ciki, duk yadda an ya faru a shekarar da Nana Khadija ta rasu, Abu Talib ya rasu, shekara ce da Annabi ya shiga damuwa sosai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗau wannan ranar kowanne shekarar ranar nuna baƙin ciki ba. Hakan nan duk yadda aka samu akasi a yaƙin Uhud, aka kashe sahabbai kusan 70, aka kashe shugaban shahidai Sayyidina Hamza, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗau wannan ranar kuma a baƙin ciki a nuna damuwa ba. Saboda haka abinda za mu darasin da za a koya a azumin Ashura, a musulunci babu ranar kaɗau wata rana ta farin ciki kai walima in rana ta zagayo, ko kuma rana ta wani nuna baƙin ciki in rana ta zagayo. Idan wani baƙin ciki ya same ka, in abu ya zagayo a nuna baƙin ciki, ko kuma in farin ciki ne ya same ka, idan rana ta zagayo a nuna farin ciki a nishaɗi. Duka wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba.